السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 17 kenan ko ga watan Rajab shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan tara shekara ta 2003 miladiya. Idan ba manta ba, a cikin ajiyar mun shiga cikin Kitabul Jana'iz, mun karanta wani sashi na abin da yake da alaka da hukunce-hukuncen jana'iza. Yau kuma za mu fara da babun fil kafani. Babun fil kafani, wannan kuma shine darasi na 28 a cikin wannan littafi Umdatul Ahkam. الحديث 55 بعد المئة، حديث نتري دا 55، عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كفن في ثلاثة أثواب يمانية بيض سحولية ليس فيها قميص ولا عمامة. Wannan hadisi an karbo daga Ummu na Aisha, Allah ta kare ta gare ta. Tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci su kara ta farare, sahuliyatin kuma dai farare. Waɗansu malaman suka fassara sahuliyatin yan garin da ake kira Sahul, wani gari ne cikin ƙauyuka ko cikin garuruka na ƙasar Yaman. Wato lafazin sahuliya ko dai mu ɗauke shi daga as-sahlu. As-sahlu min al-alwan huwa al-abyad, wato launi fari shine as-sahlu. Ko mu ɗauke shi daga as-sahul. Sahul sunan wata alƙarya ce ko wani gari a cikin ƙasar Yaman. Shi yasa sai malamai suka fassara hadisin da ma'anoni guda biyu. Waɗansu suka ce tufafin yan Yaman ne kuma farare ne wanda farin su ya kai matuƙa, shi ne bidin farare, sahuliyatin wanda farin su ya kai matuƙa. Ko kuma ka ce salatati aswabin yamaniya, tufafi guda uku waɗanda suke yan Yaman, bidin farare, sahuliyatin saƙar garin da ake kira Sahul. Ina ba da kun fahimta. Laysa fiha qamisun wala imama. A cikin waɗannan tufafi guda uku babu riga babu rawani. Wannan shine likafani na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a sa mutum cikin zane guda uku. Na farko shine ƙaramin su ta fuskar girma, na biyun shine tsakatsakiyar su, na ukun shi ya tsara sauran girma ko faɗi. A yadda ake kuma akan shimfiɗa wanda ya fi girman ne, sannan sai a shimfiɗa tsakatsakiya, sannan kuma shi ƙaramin sai a shimfiɗa shi a kan tsakatsakiya, sannan sai a ɗauki mamaci sai a ɗora. Kaga lokacin da za a ninke shi da tufafin farko, da wanne za a ninke shi kenan? Ƙaramin. Sannan kuma sai a sake ninke shi da na biyun na tsakatsakiya, sannan kuma sai a ninke shi da na ƙarshen. Wannan shi ne sunna ga likafani. Idan an samu dama, idan an samu sukuni, likafani ya zama fari kuma ya zama to ɗaya, biyu, uku, kuma dukkanin su zannuwa, babu riga babu rawani. Wannan shi ne dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ya nuna cewa mamaci a yi masa riga a yi masa rawani, hadisi na sahihi, ba ya da asali. Wannan shine hadisi ga shi kamar rana lokacin azhar, ruwayar Bukhari da Muslim, kuma daga gidan annabta din Ummu na Aisha ce haka aka yi. Ina ba za mu fahimta. Wannan hadisi abin da za a koya daga wajen sa na farko, kafnun nabi sallallahu alaihi wa sallama ko kufinan nabi sallallahu alaihi wa sallama bi salatati aqwa. An yi wa manzon Allah likafani da tufafi guda uku.
Laysa fiha qamisun wala imam, cikin su babu riga sannan babu rawani. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi yake cewa ma'anahu, ma'anar wannan magana, lam yukaffan fi qamisin wala imam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu likafani ba a sa masa riga ba, ba a sa masa rawani ba. Wa inna ma kuffina fi thalathati aswabin ghayriha, tufa guda uku, zannuwa guda uku aka masa likafani da su, gairiha, ba waɗancan muke. Wa lam yakun ma'a thalathati shay, kuma banda wannan guda uku ba a ƙara komai ba cikin tufafin da aka yi wa manzo Allah likafani da su. Haka za fassara Shafi'i, haka Imam Shafi'i ya fassara wannan hadisi. Abu na biyu, istihbab al-bayad wan nadafah fil kafan. Akwai buƙatar mustahabi ne a samu likafani ya zama fari. Idan ya zanto wani launi ba fari ba, ba sabo aka yi ba, amma kasanto sa fari shi ne ya dace da suna. Wan nadafa, ko mustahabi ne da kafanin ya zanto mai tsafta fil kafani, wajen yi wasu da kafani din. Don mustahabi ne abin da ake kira tahsinul kafani. To idan sun ce tahsinul kafani, abin da suke nufi kyautata shi. To kyautata shi kuma ta fuskar yadin, kar ya zanto yadi ne mai ƙarancin daraja ta kasa, kar kuma ya zanto yadi ne na alfahari wanda yake da kololuwar daraja. Tsakatsakiya za a samu a yi wa mutum da kafani ne, sannan kuma ya zanto fari, sannan kuma ya zanto a wanke yake a tsaftace, in ma ba sabo ba ne, ya kasance a tsaftace yake a gyare. Haka ake so a yi wa mutum da akwai malaman da suke nuna cewa akan yi wa mutum likafani ne da irin darajar tufafin da yake sawa a lokacin rayuwarsa. Idan mutum mai hali ne, sai a samu likafani mai tsada. Idan mutum talaka ne na talau, to sai a samu likafani na ƙarshen daraja a ƙasa sai a yi masa. Wannan magana babu hadisi a kai. Duka mutane akan yi musu likafani da iri ɗaya wanda yake tsakatsakiya ta fuskar kimar. Idan ba a samu ba, to sai a yi da wanda yake mai ƙarancin daraja. In ba a samu ba, sai a yi da mai ƙarancin daraja. An gane ku? Na uku, anna hadhihi al-hala hiya akmalu halin li takfin al-mayyit. Ya zanto an samu tufafi guda uku, wannan shine mafi kamalan hali wajen yi wa mamaci tufafi. لأن الله تعالى هدى أصحاب نبيه صلى الله عليه وآله وسلم إلى أكمل حال يريدها له. ومن الله مدوكين سركي يا شريعة الصحابي wajen yi wa annabi da likafani da mafi kyawun halin da shi Allah ya zaba wa annabi. Wa kama arafu zalika min sunnatihi aidan, kuma su sahabbai sun fahimta haka, dama haka sunnar annabi take, da haka sai suka yi masa likafani da abin da suka haddace shi yayi umarni a rinka yawa sauran mutane sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, wa fihi jawazu ziyarati al-kafani. Wannan na nuna halaccin yin ƙari akan likafani ala lifafati wahida, a bisa ga gyafto ɗaya ko zani ɗaya. Domin asali shi da yawa mutum likafani da zani ɗaya, amma ya halatta a ƙara zama biyu, ya halatta a sa ya zama na uku, amma ba za a ƙara ba kan uku, don haka annabi ya nuna wato daga zani ɗaya zuwa uku ne. Idan babu hali da yawa aka suka yi ta akan biyu shi kenan, ko aka suka yi ta akan ɗaya shi kenan. In ko da halin da za a iya yi guda uku, to haka ake so. Wala wujida man yu'aridu fi zalika min warithin aw gharim, ko da wani cikin mamata zai ce shi bai yarda ba, da kafani uku yayi yawa, a mayar da shi ɗaya, tun da yana ganin dai daga cikin dukiyar mahaifinsu za a ɗauka abin da ya ragowa sannan a raba musu gado. Ko wani mai bin bashi ya ce shi bai yarda ba, dan yana ganin cewa daga cikin dukiyar mamaci za a ɗauka, kuma ga shi yana bin mamacin rance, kare zanto cewa likafani ya rage wani abin da ya kamata ya samu na kuɗin. Ko da ɗaya daga cikin waɗannan ya hau kujerar naki ya ce bai yarda ba, ba za a kula shi. Malai ce fa'ida: المستحب في كفن الرجل أن يكون ثلاثة لفائف. Yace mustahabi dangane da likafani na namiji ya zanto zane guda uku, wal mar'atu fi khamsati aswab, mace kuma ta samu guda biyar, izarun wa khimarun wa qamisun wa lifafataini. Wato ta sami izar, zanin za a daura kugunta, wa khimar, da zanin da yake kamar wato gyale, wa qamis, da riga, wa lifafataini, da zane guda biyu. Wannan abin da ya faɗa baya da hujja ko ta shi ko da mutum da namijin duk tufafi uku. Maganar mace a samu tufafi guda biyar babu wani hujja. Ina ba ta kuma ne inda da hujja da ya kawo shi ma. Amma mustahabi ne a mazhabin ku na Hanabila, dan haka sai ya faɗa haka.
Mu kamar har tufafi guda bakwai yake, ko ba haka ba? Kuma duk babu da hujja din akai a Malikiyya. Abin da yake mai hujja shi ne wannan. Mafi yawancin su ce da ya zama tufafi guda nawa? Uku. Mafi karanci ya zama guda nawa? Ɗaya. Wannan shi ne. Kuma kamar yadda yake sananne a cikin shari'a, likafani ana ɗauka ne daga cikin dukiyar mamaci. In ba a sami wanda zai ce gashi ya kawo sadaka a yi masa ba. Galibi al'adu na mutanen garuruka da dama sukan saba idan mamaci ya mutu ne kawo likafani ya ce a yi masa. Amma in ba a samu wannan ba, daga cikin kuɗin su za a ɗauka ya. Wato dama idan mamaci ya mutu, ababan da ake yi ga dukiyarsa kafin a raba gado abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, mu'unatu tajhiz. Idan an ce mu'unatu tajhiz, wato kimtsin da ake miki na binne, ya shiga da kuɗin likafani, ya wani ya ce ba zai gina kabari fi sabilillah ba sai an biya shi. An gane ko? Tono kabari kenan. Ya shafi kuɗin da ya shafi wanka, idan wani ya ce ba zai wanka fi sabilillah ba sai an biya shi. Duk wannan daga cikin dukiyar mamaci za a ɗauka. Suna cikin abin da ake kira mu'unatu tajhiz. Daga nan wurin abu na biyu da za a sake ɗauka a cikin dukiyar mamaci, wato shine abin da ya shafi bashi. Bashi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai bashi da ya shafi Ubangiji, akwai bashi da ya shafi mutane. Bashi da ya shafi Ubangiji kamar a ce akwai akafara a kansa, bai riga ya yi ba. Yantar da baiwa mamuni ko ciyar da miskinai 60 ana bai shi, wannan bai yi ba. To za a ɗauka daga cikin dukiyarsa bayan mutuwarsa kafin a raba gado. Ko kuma akwai zakka a kansa, bara bai fitar da zakka ba, bana ma bai fitar ba, bara wata shekaru 3 a jere bai fitar da zakka ba. Sai a sa a yi lissafi a ga kowace shekara mai dace ya fitar, a fitar daga cikin dukiyar nan ta kafin a raba gado. Kaga duk wannan bashin Ubangiji. A bashi da ya shafi mutane shi ne wani na bin shi kaza ko wani na bin shi kaza. Sai a ɗauka shi ma ɗauka. Daga nan gurin abu na uku sai a kalli wasiya, in yayi wasiya. Wasiya da suka sharuɗa na wasiya cikin shari'ar musulunci. Ya kasance cewa wato ya yi ta ne cikin abin da bai wuce sulusun dukiya ba. Sannan kuma ya kasance wato wanda ya yi wa wasiya din wanda baya cikin masu cin gadon. Sannan abin da ya sa a yi wasiya din da shi wajen ne min wujuhil birri, waɗansu fuskoki na alkhairi, bai yi wasiya da aikata sabo ba. To duk sai an tabbatar da wannan, sannan abin da duk aka rage, sannan kuma a zo a yi maganan gado. Idan waɗannan ababe sun cinye dukiyarsa gaba ɗaya, babu komai a ciki, to kaga mamata ba su, magada ba su. Ina fata. Babun fi sifati taghsilil mayyit wa tashyi'il janazati. Babin da yake magana dangane da siffar wanke mamaci da kuma raka gawa zuwa makabarta. الحديث السادس والخمسون بعد المئة، حديث na 156. عن أم عطية الأنصارية قالت: دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين توفيت ابنته زينب. Manzon Allah ya shigo wajen mu, in ji Ummu Atiya, lokacin da yarsa Zainab ta rasu. Fa qala, sai manzon Allah ce: "Igsilnaha bi thalathin aw khamsin aw akthar min zalik." Ku yi mata wanka har sau uku ko sau biyar ko sama da haka, in ra'aytunna zalik, in kuna ganin akwai buƙatar ku wanke sama da sau biyar din. Ya halatta. Da me za ku yi mata wanka din? Bima'in, da ruwa, wa sidrin, da kuma magariya. Wa ja'alna fil akhirati kafuran, wanki na ƙarshe sai ku sa kafu, ko kun san kafu, ana kai shi wajen yan kola. Aw shay'an min kafur, ko wani abu na kafu. Fa idza faragtunna, idan kun kammale mata wanka, fa azinanni, to ku sanar da ni in zo. Ummu Atiya ce, falamma faragna, yayin da muka kammale mata wanka, azanna, sai muka sanar da annabi, fa a'tana hiqwahu, sai ya ba mu izar din sa, shine al-hiqwu, da yawa ha'un kasra ko da ya mata fataha, ko kuce al-haqwu ko al-hiqwu, yana nufin al-izar, zanin da ake daurawa a kugu. Sai manzo Allah ya bayar da izar din sa. Fa qala, sai ce: "Ash'irnaha iyyahu, ku yi mata ya ciki da shi." Domin ashi'ar ko ashi'ar cikin tufafi shine tufafin da yake bin jiki, Wato kamar irin annawaya kenan, singlet ko wani abu makamancin ya zanto shi za ku fara sawa a jikinta, sannan ku sa masa littafi. Ta'ani izar, abin da take nufi da hikawa ko tana nufin izar ɗinsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce aw sab'a, ma'ana igsilnaha bi thalathin aw khamsin aw sab'an. Wa qala, sannan ya ce ibda'na bi mayaminha, idan kun tashi mata wanka ku fara wanke damanta, wa mawadi'il wudu'i minha, da gaban alwallanta, sannan ku wanke sauran jikin. Wa anna umma Atiyya qalat, umma Atiyya tace wa ja'alna ra'saha thalathata qurun, gashin kanta sai muka mai da shi turi uku ko kashi uku, wato sai a dama ɗaya a hagu sai kuma daga nan baya gashin kanta kunce kitsonta suka ture shi haka suka ne kukkulle shi kuma kashi ɗaya, kashi biyu, kashi uku, shi take nufi da sunan qurun. Ina fata wato a cikin wannan hadisi mun ga cewa wankan mamaci kana da dama ka wanke shi ko so uku ko so biyar ko so bakwai. Abin da ake so idan za a wanke, a wanke shi mara, wato kada ya zama uku, shida, takwas, a uku, biyar, bakwai, mara ke. Kama za ce inna Allah witrun yuhibbul witra, Ubangiji ta ala witri ne kuma yana son witri. Kun gane? Sannan wajen wankan ya halatta a sanya wani abu wanda zai fitar da datti. A wancan lokaci a da suna amfani da magariya wajen fitar da datti, kamar yadda yau muke amfani da sabulu wajen fitar da datti. Da haka a yau ya halatta ka sa sabulu wajen wanke mamaci. Sannan kuma a wanki da za a yi na ƙarshe a cikin ruwa ɗin sai a sa kafa, saboda amfani guda biyu. Na farko, yana taimakawa wajen kakkamewar cikin mamaci, ba zai safarface ba haka, an gane ko? Sannan kuma yana sa ƙanshi, to kuma akwai buƙatar a sa ya zanto da ƙanshi din a cikin rai. A wankin ƙarshe ruwan sai a sa kafa. Ina ba za mu fahimta. Sannan kuma idan an tashi yin wanka din, siffar wankan shine wato a fara yawa mutum alwala, dan za a fara da gaban alwala, sannan sai a wanke ɓangaren jikinsa na dama, sannan sai ɓangaren jikinsa na hagu. Idan mace ce za a kunce kitson ta, a kukkulle gashin kanta ya zama kashi uku, ɗaya, biyu. Ina fata fahimta. Idan namiji zai kuma shi na a yi da yake kaza, ba wani mutum dama shi bai kitso yake. To wannan shine siffar wanka. Lokacin da aka zo za a yi wa mutum wanka din, a yi masa alwala, kaga ai wanda duk zai yi alwala me yake fari kafin ya alwala? Sarki. To za a yi wa mutum sarki da a kusa da dattin da ke jikinsa. To a nan ne ba a son jikinka ya taɓa al'auran mamaci kai tsaye, duk kusan jikin. To saboda haka sai mutum ya sa ko wani tsumma a hannun shi ko safa ta hannu, ko dai wani tsumma wanda zai lulluɓe hannunsa da shi, sannan ya zuba ruwa din ya wasu sarki da shi. Ina ba za mu fahimta. Idan an yi wasu sarki sannan sai a wanke gaban alwala irin yadda ka saba yin alwala, sannan sai a wanke ɓangaren dama, sai a wanke ɓangaren, kaga an riga an gama. To wajen wannan wanka ɗin kaga kenan za a iya sa sabulu idan akwai buƙatar haka ta kama, tunda manzo Allah ya sanya sidir. Sidir kuma ita ce magariya, dan shine sinadarin da suke amfani da shi a da wajen gusar da datti, irin yadda yanzu muke yin amfani da sabulu wajen gusar da datti. An fahimci hadisin? To sai mu je kan abin da za a koya cikin sa. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin hadisin. Awwalan, na farko, wujubu ghasl al-mayyit al-muslim, ake wajibi ne mamaci musulmi a yi masa wanka, wa annahu fardu kifaya, kuma yi masa wanka din ya zama fardu kifaya, lalle ne a samu cikin musulmi waɗansu sun yi. Idan mamaci ya mutu dukkan jama'a suka yi yin wanka, to sun yi tarayya cikin laifi su duka. Idan wani sashi na adadin mutane suka yi wanka, to sun ɗauke wa sauran. Na biyu, annal mar'ata la yaghsiluha illa an-nisa wa bil aksi, ita mace ba wanda zai mata wanka sai mata yan uwanta, wa bil aksi, kuma kishiyar haka, namiji ma ba wanda zai mata wanka sai maza yan uwansa, illa mastusniya min al mar'ati ma zawjiha, sai abin da shari'a ta yi togaciya na cewa mace na iya wanke mijinta ko miji ya wanke matarsa. Wal amati ma sayyidiha, ko ubangida yayi wa baiwarsa wanka. Wa likullin minhuma ghasl sahibihi, miji da mata kowa na iya wanke dan uwansa.
Kamar yadda kuma ubangida na iya wanke baiwarsa, duk da cewa shi namiji ne ita mace. Amma in ba haka ba, ya kamata maza su yi wa maza, mata su yi wa mata. Salisan, abu na uku, an yakuna bi salati ghasalat, za a yi wanka ɗin nan so uku. Fa in lam yakfi, in bai wadatar ba, fa khamsun, a karasa zuwa biyar. Fa in lam yakfi, in bai isa ba, zida ala zalika, sai a kara akan haka. Wa qayyada ba'd ulama'i ziyadati ila sab'i, wadansu malamai sun ce karin da za a yi akan biyar lalle kar ya wuce bakwai. Wadansu sun ce kari ko nawa ne, amma ya zama mara, ya zama bakwai, ya zama tara, ya zama 11, gwargwadon yadda buƙata ta kama. Wato kaga malamai wadansu sun ce lalle kar a wuce bakwai. Walakin al-mafhum min qawlihi in ra'aytum zalik, sai dai abin da za a iya fahimta ƙarƙashin faɗin manzon Allah in ra'aytun zalik, in har kun ga hakan, at-tafwid ila ra'ayihinna, wato kenan manzon Allah ya mayar da abin zuwa ga ra'ayin masu wanka. In suna ganin wanki uku ya wadatar shi kenan, in suna ganin biyar ya wadatar shi kenan, doriya akan biyar kuma in suna so kuma sai shi kenan. Bi hasbi al-maslahati wal haja, gurgudan yadda maslaha za ta nuna, gurgudan yadda buƙata za ta kama. Wa fi riwayat as-sahihayn aw sab'an aw akthar min zalik. Akwai wata riwaya da ke cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah bai dakatar akan bakwai ba, sai ya ce aw sab'an aw akthar min zalik, ko wanke har zuwa bakwai ko sama da bakwai din. Wa ba'da zalika in kana thamma kharijun sudda al-mahallu alladhi yakhruju minhu al-adha. Bayan an riga an kammala wanka, sai ya zanto wani abu na fita daga jikin mamaci, to sai a toshe wurin da wannan abu yake fitowa da wani tsumma ko wani kyalle, sannan a sa shi cikin likafani. Rabi'an, na huɗu, an yaqta al-ghasilu ghasalatihi ala wutrin, lalle mamaci ya kammala wankan bisa ga adadin da yake mara, kamar yadda muka faɗa, uku ko biyar ko bakwai. Salatin aw khamsin aw sab'a. Na biyar, an yakuna ma'al ma'i sijrun, tare da ruwa ɗin ya kasance akwai magariya, li'annahu yunqi, domin magariya tana gusar da datti, wa yuslibu jasad al-mayyit, sannan kuma tana sa jikin mamaci ya kankame da juna sai da ba zai safarkace ba haka. Wa anna al-ma'a al-mutaghayyir bil-zahiri baqin ala tuhuriyyati, ruwa wanda ya garwayi da abin da yake mai tsarki ne, to ruwan yana nan sunan shi mai tsarki kuma zai iya tsarkakarwa. To in ba haka ba, yaya manzo Allah zai sa a sa magariya? Idan aka sa magariya, ta iya canza launin, ta iya canza ɗanɗanon, ta iya canza taken, amma tare haka kuma za a yi wankan. A ce ruwa idan ya garwaya da abin da yake mai tsarki ne, to wannan baya kwashewa ruwa tsarkin da yake ciki, za a iya tsarki da shi. Wanda ya saba da yadda muka saba ji, don a malikiyance ana kasa ruwa tahir al-mutahhir, mai tsarki mai tsarkakarwa, shine wanda ke allazi lam yataghayyar launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu bi shay. Sannan kuma tahirun ghayr mutahhir shine allazi taghayyara launuhu bima huwa tahir. Sannan kuma sai annabi allazi taghayyara bi najis. Kaga a cikin nau'in ruwa guda uku, mai tsarki mai tsarkakarwa, wanda bai garwaye da komai ba, in ma ya garwaye da wani abu, to abin bai yi rinjaye a kansa ta fuskar launi ko ɗanɗano ko ƙanshin sa. Kaga wannan da shi ake ibada, da shi ake al'ada. Abin nufi ibada, alwala, wanka da sauransu. Al'ada kamar girki, kamar wanke-wanke, kamar wanke tufafi da sauransu. Sai na biyu, at-tahir ghairu mutahhir, ruwan da mai tsarki ne amma ba zai tsarki ba, shi ne wato ainihin ruwan da gashi mai tsarki amma ya garwaye da abin da yake mai tsarki, ya garwaye da madara, ya garwaye da kunu, ya garwaye da koko, ya garwaye da sabulu, irin garwaye da ka ɗauka za ka ƙanshin sabulu a cikin ruwan, ko da ka sa a bakin ka ga alamar ɗanɗanon sabulu, ko da ka kalle shi ma siffar ruwan to nuna maka cewa ya garwaye da sabulu. To irin wannan amalaki yanzu kaga ba za a yi alwala da shi ko wanka ba, wankan janaba ko alwala ba za a yi da shi ba. To amma a iya yin wanke wanke, a iya girki, a iya wani abu. Daga nan sai annabi, ruwa wanda ya garwaye da najisa, wannan ittifaqan ba za a yi amfani da shi ba, la fil adati wa la fil ibadat. To amma zance mafi inganci shine ruwa ya kasance imma ya zanto tahir, imma ya zanto najis. Dukkan ruwan da ya ansa suna tahir to zai zama mai tsarki, zai tsarki.
Dukkan ruwan da yake najis ba za a yi tsarki da shi ba. Ina ba za mu yi. Domin ruwa tsahir da wanda bai garwaye da komai ba da wanda ya garwaye da abin da yake mai tsarki ne, duk sunansa mai tsahir. Kuma tun da ya zama tsahir, lalle zan so mutahhir. Babu wata falsafa cewa tahirun mutahhirun wa tahirun ghairu mutahhir. Falsafa ce tun kada walwala ne. Ta yaya ya zama mai tsarki da tsarki? Ina ba za mu fahimta. Da haka ruwan da ya garwaye da sabulu ko kunu ko koko da ruwan da ya garwaye da man fetur ko kananzir, amma garwayar da bata ƙwace masa sunan ruwa ba, har yanzu duk wanda ya kalle shi zai ce ruwa, amma ya dan garwaye da ruwa bai warin fetur ko kananzir, ruwa ya garwaye da kunu, amma dai duk wanda ya kalle shi ba zai iya sa masa wani suna ba sai ruwa. Zai yi wanka da shi, zai alwala da shi, babu wani abu. Yaushe ne ba za ka yi wanka da shi ba? Idan garwayar ta kai matsayin da ba za ka sa masa sunan ruwa ba. Yanzu duk wanda aka kawo Coca Cola a cikin kwalba zai ce ruwa ko zai ce Coca Cola? Amma ga ta tsararo take ba ta da kauri, kamar yadda ruwa ba da kauri, amma launin ya kai yadda ya ƙwace sunan ruwa, ya zama wani abu. Dan da ka kalle ta, Coca Cola ce, wannan kuma Fanta ce, wannan Sprite, wannan Seven Up, ka ga duk suna ya samu sunaye. Ko da ka kalle shi ce wannan ai zoɓo ne, ma'ana ba ruwa ba ne. Wannan ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka yi wanka da shi ba, ba za ka yi. Amma ruwan da Coca Cola ta ce, ma'ana da ka gani sunan ruwa, amma ga alamar launin koko, ga alamar launin kunu, ga alamar launin koko, ga alamar launi na mai na girki ko man fetur ko wasu zai hana. Da haka ake tambayar da waɗansu suke cewa ina nake amfani da galan wajen zuba man fetur, to bayan man fetur ya kare kuma sai na zuba ruwa, sai na zo zan yi alwala, sai na ji ruwan na warin fetur ko yana warin kenan. Ya halatta ya alwala ko bai halatta ba? Ya halatta ka yi alwalarka, ya halatta ka yi wankan ka, wannan warin ba zai cutar da kai komai ba. Dan duk wanda ya kalli zai ce masa ruwa ne ko zai ce fetur? Ruwa. Sai dai in zai yi ƙarin bayani ce wanda yake da warin fetur. Eh, kuma tare da warin fetur bai hana ya zama ruwa ba. Kai ma idan ka sa jan riga sunanka Malam Ibrahim ya sa jan riga, Malam Ibrahim ya sa farar riga, Malam Ibrahim ya sa koriyar riga. Wannan launin na tufafin bai canja ka daga Ibrahim zuwa tufafin. Allah gane da mu. Abu na shida, an yi tayyib almayyit ma akhir ghasalatihi, mai wanka ya tsarkake ya sanya wa mamaci turare ko abu mai kanshi a ƙarshen wankansa, li alla yazhaba al-ma, dan saboda kan ruwa kar idan ya sa shi a wankin farko ya zo a wanki na biyu na uku kuma ruwa ya wanke wannan kanshi, sai ya bar abin da yake da kanshi sai a mai sai a ƙarshe. An gashi an sa tun da an sa kawo da ruwan wanka kuma ga shi yayi. Wa yakunu tibu min kafur, abin da za a sa na turare ya zan kafur ne, li'annahu ma tibu ra'ihatihi, saboda tare da kanshin sa ya shuddu al-jasada, yana daddaure jikin mutum, wala yusri'u ilayhi al-fasad, sai yadda zai daɗe bai lalace shi mamaci. Na bakwai, al-bada'atu bi ghasli al-a'dha'i sharifa, wajen wanka akan fara da wanke duk gabbai da suke masu daraja, wa hiya al-mayami, shine sashin dama, wa a'dha'il wudu, da kuma gaban alwala, wato suna da daraja a cikin dan adam sama da sauran gabbai ke. Na takwas, dhafru sha'ri thalatha dhafa'ir, za a kulle gashin kan mace har kulli uku, wa ja'aluhu qalbal mayyit, a sashi a daga bayanta. Ana magana da su matan su na larabawan da gashin su yake da su. Sai a tattara sai a sa kankanin kafaɗarta. Na tara, at-tabarruku bi atharin nabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan hadisi mun koyi ashe ana yin tabarruki da asarin annabi. Abin da ake nufi da asarin annabi, wato abin da ya shafi jikinsa ko wurin da ya zauna ko abin da annabin ya taba, duk yana cikin asarun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta yin tabarruki da wannan ruwan da annabi ya sha ya rage a sha dan a samu albarka.
Ruwan da annabi ya alwala a tara kar ya zuba kasa, in ya gama a shanye ko a yi wanke jiki da shi dan a samu albarka. Rigar da ta taba jikin annabi, mutum ya yi ƙoƙari shi ma rigar ta taba jikin sa dan ya samu albarka. Mun koyi wannan cikin hadisi, gashi manzo Allah ya cire shi kawai ya bayar, ya ce a sa masa shi ya zama shi'ar, wato ya zama shi zai bi jikin sa sannan a sa da kafa, ma'ana dan ya samu albarkacin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ku. To amma wannan ya tafi ne akan annabi kadai, dan kar wani zo ce shi ma za a yi tabarruki da jikin sa dan shi shehi ne ko wali ne ko. Da haka ma ne ce wa hadha shay'un khassun bihi, wannan abu ne ke bantacce ga annabi. Wala ya ta'addahu ila ghairihi min al-ulama, baya ƙetare annabi zuwa ga wani cikin malamai wa salihin ko salihan bayi li umurin kasira, saboda dalilai masu yawa. Minha, na farko, anna hadha al-amr la yalhaquhu ahadun fi, wani ba a riskar da shi da annabi cikin wannan al'amari, lima bainahu wa bain ghairihi min al-bawl shafi, domin tsakanin annabi da kowane mutum a duniya akwai rata mai yawa. Wannan lokaci ba ɗaya bace. Dan me zaka ce dan annabi ya kurkure baki an sha ruwan an samu albarka, kai ma kana ce ki kurkure baki a sha a samu albarka? Duk wanda ya ya zama kazami, kuma wallahi ba wata albarka da ya samu. Faɗa mu gaskiya. Dan me zaka ce dan annabi an tattara ruwan alwalarsa a cikin wani kwano ko cikin wani kasko a rarrabawa mutane a samu albarka, kai ma a tattara ruwan alwalarka a wani kwano a rabawa muridai? Dan me zaka ce dan annabi sallallahu alaihi wasallam idan an yi masa aski sahabbai na wato son wajen sumarka, kowa so yake samu gashi ɗaya ko biyu na kan annabi sai gidansa ya ajiye dan neman albarka, kai kuma dan an aske gashin kanka bai ne kuma abin da ke? Idan ka ce yadda aka yi wa annabi kai ma a yi ma, yanzu ka yi da'awar daidaituwarka da annabi, kuma ƙoƙari kake ka yi tumutsu da annabi, ka yi kishi da annabi, ka yi gasa da takara da annabi. Kai ko ka san wane kai ka yi takara da annabi? Ai ba zai yi. Da haka shehuna gaskiya suna nuna mutane wajen tabarruki, ba a tabarruki da jikin wani sai manzo Allah. ثانيا نبي أن هذه الأشياء توقيفية. إن waɗannan al'amura na tabarruki tawqifiyya, wato ba a yin su ijtihadi sai da nasi, abin da nasi ya nuna sai a yi. La tushra'u illa bi shar'in, ba a shar'anta su sai ta fuskar shari'a. Wala yujadu min al-adillati ma yu'atiha ila ghairihi. Dalilai na shari'a ba su nuna a yi tabarruki da jikin wani ko tufafin wani ba in ba annabi ba. Zalisan, abu na uku, anna sahabata ya'lamuna anna Aba Bakr afdalul umma. Sahabbai suna da cikakkiyar masanar cewa Abubakar ya fi kowa falala cikin wannan al'umma. Bayan annabi ba mai falala irin Abubakar. Walam yarid annahum fa'alu ma'ahu ma yaf'aluna huwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka ba a taɓa gani ba a tarihin sahabbai suna bin Abubakar suna shan ragowar ruwan ko suna shan ruwan alwalarsa, ko yan an masa aski su yi wato san gashin kansa irin yadda suke wa annabi. To yanzu kuma cikin shehuna ko waliyai wane ne kuma sai na Abubakar? Ba Abubakar ba a yi ba, ba a yi masa ba, sai kai a wata yin. Kuma in mutum ya buɗe ƙofar ayiwa wani banda annabi, to ya kawo rashin tsari cikin addini. Dan za a ce me ya kusa ba zai iya kawo abin da zai ce ni dai na yi ina mai falala ne. A kai da kan mai falala ne a nan cikin masallaci ne ma sai in nuna wani ce wannan ce ma yana da falala. Yadda kai ba ka da hujja ne ba shi ta aika barki da shi ma sai ya yi da wannan malami. Sai in nuna wani ko kai ki ba hula in ce shi ya da falala. In za a yi tabarruki da shi ka yi da shi dan ba wani fifiko tsakanin shehi na da naka. A ganin ido ba mu da nassi da ya fifita su juna, amma za mu kalli ayyukan kowa mu kwatanta cewa eh wane ya tsara wani aiki kirki, amma kasancewar ya tsara wani aikin kirki ba shi nuna a yi tabarruki da asar ba, dan tabarruki da asar ɗinsa amrun tawqifiyyun, bi ma'ana annahu yahtaju ila dalilin yadullu alayhi, dole sai an samu dalilin da ya nuna shi. An gane ko? Ba ta ganin sahabbai suna yi wa Abubakar haka ba irin yadda suka riƙe wa annabi muna tasabuqi yana tasabuqi ala ma'i wudu'ihi, na gaggawa kaga suna rige wajen ɗaukar ruwan da annabi ya alwala wa nahu ko makamancin. Rabi'an, na huɗu, anna tabarruka bi ghairihi sallallahu alaihi wa sallam, yin tabarruki ga wani annabi min al-ghuluwi alladhi huwa wasilatu shirki, yana cikin guluwi, wuce gona da iri, wanda yake ko shakka babu wasila ce ta shirka, titi ne da ke kai mutum zuwa ga shirka.
Na biyar, annahu fitratun liman tuburrika bi, wanda duk aka yi tabarruki da ruwan shansa ko ruwan da ya wanke hannu bayan ya tafi, sai wanda ya zame masa fitra, sai ya sa ya rudu ya ci cewa eh lalle a ce kuma mai falala ne irin shi ba dama ne, ga kuma ana tabarruki da ruwan da ya sha ko kaza ko kaza ko kaza. Wa tariqun ila ta'zimihi nafsuhu, sai wannan ya bayi zuwa ga shi kan shi ganin girman kansa, allazi fihi halakuhu, wanda a cikin haka akwai halaka da kansa. Da haka da yayin uwa ana yin tabarruki ne kadai da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma abin da annabi ya nuna yana da albarka, kamar tabarruki na zaman Madina, dan Madina tana da albarka. Ana tabarruki da zaman Makka, dan Makka tana da albarka. Ana tabarruki da zaman ƙasar Sham, dan ƙasar Sham tana da albarka. Sannan ana tabarruki da lokuta, tabarruki da lokacin ketowar alfijir, dan lokaci ne mai albarka, waqtun nuzulul ilahi ke lokacin da Ubangiji ta Allah ke sauka irin wanda ta dace da zatin, irin wanda ta dace da kudurarsa da iradarsa. Ana neman albarkar wannan lokaci, ana neman albarkar lokacin da alfijir ke to har rana, lokaci ne mai albarka, dan manzon Allah ya roƙi a sa albarka. Ko shakka babu wannan lokacin ya fi rana tsawo, ya fi tsakiyar rana ko 12 ko azhar falala. Ana tabarruki da yinin ranar Juma'a dan ya tsira kowane yini falala. Ana tabarruki da ranar Arfa dan ta fi kowace rana in ban da ranar Juma'a. Ana tabarruki da ranar idin karamar sallah, babbar sallah. To yaya ake tabarruki da waɗannan ranaku? Ka yi ibadar da aka ce ka yi a cikin su. Ba kawai ka tsaya ba ranar Arfa ka yi kwanta a gida ka ce Allah ka ba mu albarkacin Arfa. Ranar Juma'a ka ki zuwa Juma'a kana cewa Allah ka ba mu albarkacin Juma'a. Ranar Idi baka je Idi kana da Allah ba mu albarkacin karamar sallah ko babbar sallah. Sai ka je Idin, a nan albarkacin. Sai ka je Juma'a, a nan albarka take. In Arfa sai ka je aikin hajji, sai ka je filin Arfa, a nan albarka take. In kana zaman gida sai ka tashi da azumi a wannan yinin, a nan albarka take. Na fata ku kaga akwai lokuta da ake tabarruki da su, akwai ranaku da ake tabarruki da su, akwai al'amakin da ake tabarruki da su. Sannan ana tabarruki da Alqur'ani da yadda kalamun lahi da nassin Alqur'ani, kuma shi Alqur'ani yana da albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Cikin ku akwai mu musu cewa da albarka? Ba mai musu. Kada ana tabarruki da Alqur'ani. To ya za a yi tabarruki da shi? A yi imani da shi, a karanta shi daidai da tajwidi da murya mai kyau. Maza Allah ce ku ƙawata Alqur'ani da muryoyin, domin kyakkyawan murya na karawa Alqur'ani kyau. Sannan a yi ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, a yi ƙoƙarin aiki da ma'anar. Kaga tabarruki da shi, a karanta shi, a yi tawassuli da shi don cimma wata buƙata ta duniya ko ta lahira. Wannan tabarruki ne. Amma har kawai wani shehi ya zauna ya ci abinci ya wanke hannunsa ya miƙo muku ku sha ruwan ku ci za ku samu albarka. Wannan ba ta kai lokaci. Allah gane da mu. الحديث السابع والخمسون بعد المئة، حديثي نتريد 57، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: بينما رجل واقف بعرفة إذ وقع عن راحلته فوقفته، أو قال فأوقفته، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبيه ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. وفي رواية: ولا تخمروا وجهه ولا رأسه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi da mahaifinsa Abbas bin Abdul Muttalib. Yace bainama rajulun waqifun bi Arafa, yayin da wani mutum yake tsaye a Arafa, filin Arafa, iz waqa an rahilati, sai ya faɗo daga kan dabbarsa. Idan an ce rahila ana nufin raƙumi. Fa waqafat, sai dabbar tashi wato ta kayar da shi kuma ta karya masa wuya. Ko ka ce waqasatu ko ka ce auqasatu, duk ma'anarsa ɗaya. Sara'atu fa kasat unuqahu, ta kayar da shi kayar wadda ta haifar da karyewa wuyansa. Kaga mutuwa ko da yake ya riga ya mutu, ba sai an ce ya mutu ba, dan wasu wuyan sai kare da wuya kai rasu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidan sai ce: iksiluhu bima'in wa sidrin, ku je ku sa ruwa Da magariya ku wanke shi. Wa kaffinuhu fi thawbayhi, ku masa likafani da tufafin sa biyu na aikin haji, a izar wa rida, na ɗaurawa a kugun da na sagalawa a kan kafaɗu, da shi za ku masa likafani. Manzo Allah ce: wala tuhannituhu, ku sanya masa turare. Wala tukhammiru ra'sahu, kar ku rufe kansa. Fa innahu yub'ath yawm al-qiyamati mulabbiyan, za a tafi shi ranar tashin kiyama yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik labbaik. Kaga ko mai aikin haji kan dama ya baya rufe kansa, in ya rufe kansa ma irtakaba ma'zuran min ma'zurat al-ihram. Duk wanda ya rufe kansa aikin haji, kaga ai ya aiki laifi wanda zai haifar masa yayi. To dan haka da haka za a yi masa littafi ko kansa za a yi. Wato kaga wannan sai nuna wanda ya mutu yana cikin ihrami da umara ko aikin haji, wato ba za a yi masa likafani irin wanda ake wa mamaci na gida ba. Shi likafanin sa shi tufafin da ke cikin ko ba za a rufe kansa ko ba za a sa masa rufe. Fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan. Wa fi riwayatin, aw wata riwaya, wala tukhammiru wajhahu wala ra'sahu, kar ku rufe kansa, kar ku rufe fuskarsa. Wannan idan mace ce ba za a ce masa fuska, tunda mace a cikin aikin hajji da ma za ta bar fuskar ta buɗe, namiji ba zai rufe kansa ba. Wannan riwaya ta biyu Imam Muslim ne ya kaɗai da Bukhari, al-Imam Bukhari bai rawaito ta. Ma yuqad min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi. Na farko, wujubu taghsil al-mayyit wa annahu fardu kifaya, wajibin lalle a wanke mamaci, kuma wankan mamaci fardu kifaya. Mun fahimta haka ƙarƙashin umarni da manzo Allah ce igsiluhu, wal amru al mujarrad min al qara'in yufidu al wujub. Sananne ne cewa dukkan umarni daga Allah ko manzon sa yana fa'idantar da wajibi. Na biyu, jawazu iktisal al Muharram al muhrim, kai ba al Muharram ba, jawazu iktisal al muhrim, halaccin wanda ya mutu yana ihrami da aikin haji ko umara a yi masa wanka, kama sabata zalika fi hadisi Abi Ayyub, kamar yadda hakan ya tabbata cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Na uku, al-itina'u bi nadafati al-mayyit wa tanqiyatuhu, kulawar shari'ar musulunci dangane da tsaftace mamaci da kuma gyara jikinsa. Iz amarahum an yaj'alu ma'al ma'i sidran, annabi ya umarce su wajen wanke mamaci ruwa su hada da magariya dan saboda a fitar da dattin jikinsa. Na huɗu, anna taghayyur al-ma'i bi tahirat, ruwa idan ya garwaya da abin da suke masu tsarkaki kuma har ya canja, la yukhrij al-ma'a an kaunihi mutahiran li ghairi, wannan bai fitar da ruwa din ba daga kasancewa mai tsarkake wannan ila kaunihi Tehran bi zati, wai kawai ya mai da shi ya zanto shi mai tsarki ne a karan kansa, ghayr mutahiran li ghairihi, ghayr mutahiran li ghairihi, ba mai tsarkake wannan ba haka ne. Kama huwa al-mashhur bi mazhab Ahmad, wannan abin shine abin da yake mashhuri a mazhabin Imam Ahmad, wato canjawar ruwa da mai tsarki baya fitar da shi daga kasancewarsa mai tsarki mai tsarkakawa. Bal sahihu annahu yabqa zahiran, ruwa zai ci gaba da kasancewarsa mai tsarki bi zatihi a karan kansa, mutahiran li ghairihi, mai tsarkake wannan sa, kama huwa mazhabul jumhur, kamar da shine mazhabin mafiya yawan malamai. Wa ihda riwayatayn an al-imam Ahmad, kuma ɗaya daga cikin riwayoyi da aka rawaito daga wajen Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Na biyar, wujubu takfin al-mayyit, wajibi ne mamaci a masa likafani, wa anna al-kafana muqaddamun ala haqqi al-gharimi, kuma likafani shi ake gabatarwa sama da haƙƙin mutumin da yake bin mamaci din bashi, wal wasi, sama da haƙƙin mai wanda aka yi wa wasiya, wal waris, sama da haƙƙin mamaci. Likafani ne a gaba kafin waɗannan. Na shida, tahrimu taghtiyati ra's al-mayyit al-muhrim, haramcin a rufe kan mamaci wanda yake yana cikin ihrami, ba za a rufe kansa ba. Wal wajhu lil unsa, mace kuma ba za a rufe fuskar ta ba in tana cikin ihrami ta mutu. Wa yu'khadhu min qawlihi mulabbiyan, a iya fahimta ƙarƙashin faɗin manzon Allah fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan bi qiyas al-awlawi, sai rufe kai haramun ne ga wanda yake cikin ihrami yana da rai ya rufe kansa, wannan haramun tun daga shi matacce ma an ce kar a rufe masa kai, an babu aula wanda yake ba matacce ba a ce kar a rufe masa, ba zai rufe kansa. Wato abin da ake kira qiyasul aula.
Wato qiyasul aula shine ma kana al-maskutu aula bi hukm min al-mantuq, wanda aka yi shiru a cikin nasi ba yi magana a kansa ba, ya kasance ke fi cancantar nassin sama da wanda aka yi magana a kansa. Domin hadisi ya magana kan mace ce kar a rufe mata. Shi wannan hadisin bai magana a kan wanda yake cikin ihrami yana da rai ya rufe ko kare rufe ba, sai ya yi. To qiyasul aula shine tun da dai mace ce kar a rufe masa kansa, min babu aula mutumin da yake da rai kuma kare rufe, in dai yana cikin ihrami kare rufe kansa, dan wannan yana cikin mahzuratul ihram, ababan da aka hana mutumin da yake cikin ihrami yi. قال ابن دقيق العيد، ابن دقيق العيد ya wani shahararren malami ne a ƙarni na bakwai zuwa, wato yana cikin almajiran Ibn Taymiyya. Wato makarantar Ibn Taymiyya ta yi albarka, bijiman malamai kowa shi da kansa a tsurati ne a ilimin addinin musulunci, hukuma ce mai zaman kanta. Da Imamu Zahabi, wanda aka ce gaba ɗaya ilimin hadisi ana dogara ne akan mutum, al-Imamu Zahabi, shehun sa al-Imamu Mizzi, sai Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Dukkan mutane ba sa cewa komai a cikin ilimin hadisi su goma kan waɗannan. To Zahabi yana cikin almajirai Ibn Taymiyyah. Ga Ibn Daqiq al-Eid, shi ma hukuma ce mai zaman kanta. Ga Ibn Abdul Hadi, Ibn Kathir ko mai tafsiri shi, sai dai baje kolin nas ba makarantar albarka ne, ba wani kwatance da labarin da na yanzu. An bayyana wannan Ibn Daqiq al-Eid ya ce al-hadith dalilun ala anna al-muhrima idza mata yabqa fi haqqihi hukm al-ihram. Wannan dalilin na nuna mutumin da yake cikin ihrami ko da ya mutu, to hukunce hukuncen ihrami suna nan tare da shi. Ba za a cire masa ihrami ba dan ya mutu, ba za a rufe masa kai ba dan ya mutu, inda kamar ana kaddara kamar yana raye ne. Wa huwa mazhab shafi'i wa qala fi zalika Abu Hanifa wa Malik. Maganar wannan dama ita ce mazhabin Imam Shafi'i, amma Imam Malik da Imam Abu Hanifa sun saba kan wa huwa muqtada al-qiyas. Saba wa na cewa ya riga ya mutu, dan haka hukuncin ihrami baya kansa, malam yake shi ne dace da qiyasi min shiqa'il ibada wa zawali mahalli taklif. Da ana da sai ya rufe kansa sai ya kamata ba lokacin ya an ya riga ya mutu kuma rashin rufe kai lokacin da yake kan ibada in ko ba ya riga ya mutu to ibada sai in ka ba amalu in ka salat wannan salatu gobe wa zawali mahalli taklif, kuma da zarar mutum ya riga mutu aiki taklif ya sauka a kansa. Su haka amma ibn da yake ne walakin ittiba al-hadith muqaddamun ala al-qiyas, amma bin hadisi shi ake gabatarwa sama da bin qiyas. Ko an bi qiyasi na hankali abin da suka faɗa haka, amma ga nasi ina maganin qiyasi. Na bakwai, tahrimu tibi ala al-muhrim. A ce mutumin da yake cikin ihrami ya sanya ihrami, ya kulla niyya ta aikin haji ko umara, haramun da ya sanya turare a hayyan aw mayyit, sawan yana da rai ko mutu. Idan ga cewa mataccen ma da mutu da ihrami, manzo Allah ce la tuhanniku, kar ku sa masa turare, zakaran aw unsa, mace ko namiji, li'annahu tarafuhum, domin sanya turare shaƙatawa, shaƙatawa ko bai dace da wanda ya sanya ihrami na aikin ko umara, walwala ne sanya turare, don haka ba za a sa ko ko umara sai an cire wannan kayan. Wa huwa munafin lil ihram, sanya turare ya fitar da ihram, sai ihrami mutum ya tashi ne a dukkan kalala, dan mutane gaba ɗaya sun zama ɗaya, babu mu tsakanin sarki da hakiminsa da bawan duk kowa inda sun je aikin hajji duk sai za su ba sarkin zai bar kansa da rawani. Ya je aikin hajji ko zuwa ya kallon sarki a sai da san ko bai sai aikin hajji. Ana tun da aikin hajji ba rawani ba ko da kowa da kan ina jin kawai ya zo ya more ne ba. Na takwas, annal muhrima ghairu mamnu'in Min mubasharati al-ashiya'i allati laysa fiha tibun kas-sidri wal asnani was-sabuni ghayr al-mutayyib wa nahwihima ko wa nahwiha. Ashe mai ihrami ba a hana shi ba taɓa abubuwan da ba su da kanshi, kasidri, kamar magariya. Dan gashi ya ce a wanke shi da ruwa da magariya. Magariya ba su da kanshi amma za ta fito da datti. Ashe mai ihrami zai iya amfani da wani abin da ba mai kanshi ba wajen kusa da shi, ko da ihramin aikin hajji ko umara. Wal ashnan, al ashnan kuma wani abu ne da kusa da datti, wa sabun da sabulu ghair al mutayyib, amma sabulun da ba mai kanshi ba, wala wuya da ina faɗa. A ce ka ga mai ihrami zai iya amfani da abin da yake ba mai kanshi wajen yin wanka. Abin da yake kuskure ya yi amfani da abin da yake. Sannan mai ihrami idan ana tsananin sanyi zai iya samun man da yake ba mai kanshi ba, amma ya samu kanshi shi ne wanda yake. Wani malamin ko ya kare sa mai kan mai yana sa shi laushi ko ya kawar da datti. Kuma ana son a cikin ihrami a ga mutane shu'ukan guburan a shu'ur jami'in na al'aisha wanda za ka kansa a hargitse, al-ghubur jami'in na al-aghbar da ke gaji ko ba a dan wannan mazhar ne min mazahir ta'abbud lillahi, bayyana ibada ga Ubangiji, ka ce kai ba kowa ba ne kafin ka zuba kai kowa ne, amma da ka da kai. An gane ku? Kaga ko wannan ya ci karo da za ga waɗansu da cikin malamai a aikin nan suna yi wa malamai, suna yi wa alhazai su ko wanka mutum da zai sai sai ya sai sai ga waɗansu alhazan dukun duku ga wannan ihramin dama sun ɗauki ifradi dan kar su tafi kuɗi su yanka. Sun ɗauki ifradi, ifradi wanda idan ka sanya tufafi ba za ka kai har sai an yi arba, an kwana abin da ba, an zo an yi jifa, an yi tawafu ifada, sannan ka cire. Saboda haka ba sa son su yi kamar wanda za ka je ka umara ka cire ka sa kayan gida don sun wannan abu yanka sun ba su yanka. Saboda haka sun suka yi ifradi. To kuma sai kuma malamai suke ba su tsawon aika halatta kai, domin idan ka wanke kanka gashi uku ya zuba sai ka yi fidiya. Kuma wallah ba su da ko dubu ko rabin gashin kanka ya zube wajen wanka, in dai ba kai ne ka yanke ba, ba reza ka sa ba, almakashi ba, kawai wajen zuba ruwa ne sai ya zuba da kanka. Ba komai a ba wani yanka ba komai, amma sai ga al'adun suna ta wari saboda kawai wata suka da wani malami ba su wanda bai karanta sunna wannan Allah ko ma bai karanta fiqhin ya fahimce. Yasa duk abin da mutum zai na ibada sai ya ƙoƙarin bibitar malamai, ya bi shawarar mai hankali, wa yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alladhina yadulluna ala ta'atillah in azurna bi ittiba'i. Zai tambaye malamai, tambaye wannan, ya tambaye wannan, amma in ya tashi koyi ko wani malami wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad, in zai koyi koyi da malamin da yake na sunna, ba malamin bid'a ba. Ba a koyi da malamin bid'a sai ya koyi, amma malamin sunna ne, Ahlus sunna rakam al-awwal, Ahlus sunna ma in an samu number one Ahlus sunna, ba mai wargi ba. Magana da na tara, jawazul iktisari fil kafani ala al-izari war ridai. A ce ya halatta a cikin likafani a takaita kan tufafi guda biyu, tun da gashi mai aikin haji manzo Allah ya ce a takaita wajen likafani da mai guda biyu, shine izar da rida din sa. Wa bi hadha yu'lamu annahu yakfi lil mayyit lifafatun wahida. Da wannan za a gane a ce mamaci ya halatta a sa masa zani ɗaya a rufe shi, li'anna al-izara wa rida bi qadri lifafa, domin in ka hada da izar da rida dukkan su gaba ɗaya kamar zani ɗaya ne girman. Amma ko da ba wannan hadisin akwai inda za su iya hadisin Bukhari da Muslim. Khabbab ibn al-Aratt yake cewa muna tare da manzon Allah lokacin da aka yi, mun yi imani, mun kewaye shi, duk wahala mun sha, daga nan sai muka yi hijira. Da muka yi hijira, ladan mu ya tabbata a wajen Allah mun yi hijira. Daga cikin mu akwai wanda ya mutu ba tare da ya ci komai ba a duniya.
Irin su Ammar da irin su Mus'ab ibn Umayr wanda ya mutu a yaƙin. Na gan shi lokacin da ya tufafi ɗaya ne a cikin su, zani guda aka zo za a yi masa likafani ne. Idan an ja ya rufe kansa, sai kafafunsa, idan an ja ya rufe kafafunsa, sai kansa. Manzo Allah ce a ja a rufe kansa wajen kafafunsa dan a nemi ciyawa a sa. Yace haka ake. Daga cikin mu kuma akwai da sun yi dogon rayuwa har sun fara cin ladan su a nan kafin sun sai kansu. Ai kaga Ubangiji ta'ala yana sakawa mai a duniya da lafiya. Fa atahum Allahu thawaba dunya wa husna thawab al-akhirah. Ko da ko bai komai a nan kan gaba ɗaya. Shi Mus'ab ibn Umayr da wannan yayi magana kan Khabbab ibn al-Aratt. Ina ba da fahimta. Kaga wannan hadisi na Khabbab ibn al-Aratt yana nuna halaccin yin likafani da tufafi. In ma tsawon sa bai kai ba, a iya cinyewa da ciyawa ko wani abu a rufe saboda sai da a rufe kansa. Kafar ko ta. Wato kaga wannan ya nuna maka sahabbai suna yin aiki ne don Allah. Ma'ana ka duba irin gwagwarmayar da suke ta yaɗa musulunci da irin yadda suka rabu da dangin da yan uwansu da tsangwama da aka yi musu. Suka yi hijira ta farko zuwa Habasha, suka yi hijira zuwa Habasha, suka zo suka yi ta uku aka zo Madina, aka yi yaƙin Badar, aka je Uhud, waɗansu suka yi shahada, aka zo Khandaq, aka yi waye, ba tare da sun fara samun komai ba. Wanda yake jiran a bashi mukami ba, wanda yake jiran a nuna kai cewa wani shine yake. Amma galibin bai idan muka wani abu muna son jama'a su yi ko muna son a nuna mu fara cin rabon abin da muke so a nan ko wannan matsala ce wata Abu Hurairah yake cewa ba mu fara koshi ba sai da aka buɗe kai ba. Koshi mu ji mun ci abinci mun koshi lami lafiya. Ba fara yin wannan matsala ta wuce kai ba. Kai ba kuma an buɗe shekara ta 7 bayan hijira. Ma'ana sai bayan da musulunci yayi shekara nawa? Ba shekara ba. Sai da musulunci yayi shekara 20 sur. Don 13 a Makka ga 7 din ta Madina, duk lokacin sannan suka fara koshi. Amma ba ɗaya daga cikin su da yayi tunanin cewa bare ya canza. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ba wanda ya mutu yanzu. Yanzu ko ba za a yi tazarar tafiya ana yi ko wancan canza, ko wancan canza, ko wancan canza. Ma'ana wani lokacin mutum yana son ya yi aikin musulunci ne ya kamata ya yi, amma sai an lallafe shi kafin ya yi. Kan ce da Allah ya haƙuri ka yi. Kansu sai wa gata idan ya yi, ba kowa ya yi wa gata ba sai kan. Mu gyara fahimtar mu game da addini a hasken tarihi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na 10, fadlu man mata muhriman, falalan mutumin da ya mutu yana cikin ihrami, wa anna amalahu la yanqati ila yawm al-qiyamah, aikin sa baya yankewa har zuwa tashin kiyama, ina yub'athu alaihi, dan za a tafi shi yana cikin aiki. Ma'ana ya sanya ihrami a nan ko ba zai cire ba sai a can. Sai a can da zai tahallul akbar kenan. Daga yin tahalluli sai shiga aljanna. Ya shiga cikin jerin aliyahum thiyabu khudrun wa istabraqun wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban. Sai a nan zai tahalluli. Tun da yi ihrami daga nan gurin duniya. Na 11, anna man shara fi amalin salihin min talab ilmin aw jihadin aw ghayrihima wa min niyyatihi an yukammilahu فمات قبل ذلك بلغت نيته الطيبة وجرى عليه ثمرته إلى يوم القيامة. Karkashin wannan hadisi za mu koyi cewa duk wanda ya shiga cikin wani aiki na gari, neman ilimi ne, jihadi ne, ko wani abu ba waɗannan ba, kuma ya kulla niyyar sai ya kammala wannan abu, to sai ya mutu kafin ya kammala shi, niyyar za ta ƙara masa. Wa jara alaihi samaratu ila yawm al-qiyama, amfanin abin zai gudana akan har zuwa ranar tashin kiyama. Dan ga wannan ku ƙyale shi aka fa innahu ba yawm al-qiyamah nabiya. الحديث 58 بعد المئة، حديث ندريد 58، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi, daga manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi, ya kada ya ce: asri'u bil janaza, ku yi gaggawar binne gawa, fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, idan saliha ce to kun yi gaggawar kai ku zuwa ga alkhairi kenan, wa in taku siwa zalika, In ko ba saliha ba ce ba, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, to sharri ne kuke ƙoƙarin ku kawar da shi daga kawo ku. Kuma dai da kuma jiya ko cewa ba a jinkirin binne. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, istihbabu isra'i bi tajhiz al-mayyit, mustahabbancin yin gaggawa wajen kimtsa mamaci, wa fi hamlihi, da ɗaukansa, lakin bi ghairi sur'atin yahsulu ma'aha dararun alal janaza, amma kar ai gaggawa, kar ai hanzarin da za a iya cutar da gawa din, aw al mutayyi'ina, ko ai hanzari da zai cutar da masu ɗauke da ita. A'a, da aka ce ai hanzari ba a san ai jinkiri, amma abu al'amura a nutsa daki daki a yi su yadda suka dace da sunna. Na biyu, yufidu al-isra'u, yuqayyadu al-isra'u bima idza lam yakun al-mayyit faj'atan yukhsha an yakuna igma'a. Za a yi wa da aka ce a yi gaggawa ba kawai dukkan mamaci da zarar mutum numfashi da ya ɗauke ya je a kai, to kar a je wani ya so mane suka zai je suka yi suka bari. Za a ɗan tsaya dai tsaya wanda ma bai yawa ba dan a samu tabbacin mutuwa. Jinkirin da za a yi wanda za a samu tabbacin mutuwa. Idza lam yakun al-mautu faj'atan yukhsha an yakuna igma'an, dan kar ya kasance ya yi mutuwa ce ta ba mutuwa ba ce ba, wato igma ne, su ma sai aka ɗauke ta kai. To yan baki Allah yurfa na hatta ya tahaqqaqa mutu, ya dace kar abin ne mutum har sai an tabbatar da mutuwarsa, aw yakuna fi ta'khirihi maslaha, ko mutumin da akwai maslaha cikin jinkirin, min kasatil musallina, na yawan masallata, aw huduri aqaribihi, ko halartar danginsa, wa lam yukhsha alaihi fasad, shi ma kar ayi jinkirin da zai haifar da fasadi ya faru gare shi har ga wata fara kanga in ba a ji tsoron faruwar fasadi. Wato kaga waɗansu ƙasashen suna da tsarin da idan mutum ya mutu ma ba da ya mutu ba ne ba ko kawai za ku je ku abin nan, dole sai an je an ɗauke shi an kai ko hukumar kula da gawo, likitoci su dinga su tabbatar ya mutu, kuma su tabbatar ya mutu ne. Mutuwar da zai BBC suna cewa mutuwar Allah da Annabi, wato ba wani fauzin aka ba shi wuta ba, ba wani ya soke shi ba, don a tsare Saudiya mutum ko a gidan ka yanzu za ka yi kawai ka je kai abin nan ba, sai ka je ka sanar musu ko su zo da mota ko ka ɗauki da mota ka je likita ya duba, eh tabbas ya mutu. Sannan sababin da ya sa ya mutu ba kisan sa aka yi ba, take ta aka yi ba, murɗe ta aka yi ba, sokan ta aka yi ba, ba kaza aka yi ba, saboda yana da akwai haƙƙi da yake da shi a matsayin sa na mutum idan kisan ya idan faruwar jiki aka yi, idan wani abu aka yi masa, sannan dangin sa auliya uku, auliya dami suna da haƙƙi idan kisan sa aka yi a nemo su waye suka idan abu ta idan an yi magana kila ce ai sun kuma su zama take yan adam ba sun matsa suna jefi mazinaci don suna suke a mutu. To amma kaga a hakikanin gaskiya su aka kula da dan adam. Wato tsari na addinin musulunci yana da ban kaye idan to kaga idan aka yi jinkiri don tabbatar da sababin mutuwar mu cewa eh ya mutu ne mutuwa da tsalin alin, ba wani ne ya far masa ko ya masa cikin gilla ba, wannan yana da dan kare. Idan aka saba duk wanda ya mutu a ce abin ne, duk wanda ya mutu wani zai murɗe wani, wani zai take wata, wani zai take wani, wani ya fazo da wani ya sa masa guba ya dan da zai a ɗauka kuma ya zo da kuka wallahi wani ya rasu, ya zai zo da kabili ai mal arabi kan a ga menene. Idan aka ce akwai hukuma da ke bin kado, akwai tsari da ake bi na tsare irin wannan, ko shakka ba ku da kuma tsare rayuwar bil adama da kare rayuwar ɗan adam konewa wani ta'addanci, dan mutane su rayu cikin amana, aminci da salama, zama na salama ba tare da wani la darar wala dirar. An gane. Na uku, fihi talabu musahabati al-aqyar, akwai buƙatar wato zama da mutanen kirki, wal ibtiadu an al-ashrar, da nisantar mutanen banza. Hadisin ya nuna mana haka. Gajiya ce ko da gawa ce kuma ku kai ta, sai in kirki ce za ku kai ta inda ya dace ka kai ta, in kuma ta banza ka tura ga kuma ta, ma'ana mutumin banza bai kamata ka zauna ka bata lokacin ka. Na huɗu, qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya faɗa ya ce man kana muzhiran lil islam, duk mutumin da yake bayyana musulunci, fa innahu tajri alayhi ahkamul islam adh-dhahira, to hukunce hukunce na musulunci na zahiri za su gudana a kansa, min al-munakahati, na tabbatar da aurensa, wal muwarithati, da tabbatar da gadansa, Wa taghsilihi, da yi masa wanka, wa salati alaihi, da yi masa sallah, wa dafnihi fi maqabir muslimin, sannan kuma da binne shi a makabartar musulmai, wa nahu zalika, da makamantan haka. Ma'ana idan mutum musulmi ne ya bayyana musulunci a zahiri, akan haka za mu mu'amalance shi a lokacin rayuwarsa da bayan mutuwarsa. Kar wani zo ce in wani ba kai shakka kansa, mu ko muna da zahirinsa, dan me za mu tsaya muna shakka bayan ga zahiri? الحديث التاسع والخمسون بعد المئة، حديث نتريد 59، عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها، عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت: نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا. عطية الأنصارية ونهينا عن اتباع الجنازة، an hana mu bin gawa. Mata ba a ce su za a raka gawa zuwa kabari, an hana mu haka take. Walam yu'zam alaina, sai dai ba a kautata harshe ba wajen hana. Me za mu fahimta ƙarƙashin maganar? Makaruhi ne mata su raka gawa. Ma yu'khadhu min al-hadith nahyu an-nisa'i an ittiba'i al-janaiz, an hana mata su bi gawa wajen binne ta, wa huwa 'amun fi ittiba'iha ila haythu tujahazu wa yusalla 'alaiha wa ila al-maqbarati haythu tudfan. Wannan ya shafi bin gawa din idan an ɗauko ta zuwa ga inda za a je a sa masa likafani, ko binta idan an ɗauko ta da inda aka sa masa likafani zuwa inda za a yi masa sallah, ko binta zuwa makabarta, duk an hana su yin wannan. Na biyu, illatun nahyi anna an-nisaa la yutiqna mithla hadhihi al-mashahid al-muhzina wal mawaqif al-mu'athira. Galibin mata ba sa iya jurewa irin wannan abu, abin da za su gani na ga mutum a mace, abu na bakin ciki, ba sa iya jure masa. Wal mawaqif al-mu'athira, tsayawa a matsaya irin wannan wanda take da tasiri a zuciyar dan adam, mata ba sa iya jure masa. Wa rubbama zahara min hunna min at-tasaffut, mai yiwa wani abu na nuna fushi da abin da ya faru, wal jaza, da razanuwa ya bayyana, ma yunafi sabr al-wajib, irin wanda ya fito da haƙuri da ake cewa wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. الثالث نأكو الأصل في النهي التحريم. Asali idan an ci shari'a ta hana kaza, to abin ya zama haramun kenan. Illa anna Umma Atiyya fahimat min qarinatil hali anna nahyahunna an ittiba'i al-janaiz laysa jaziman mu'akkada. Sai dai ita Ummu Atiyya ta fahimta dangane da qarina, dangantakar zance da manzon Allah ya amfani da ita, ta fahimta cewa hanin nan da aka yi musu ba hani ne da aka kawo, dan haka bai kai matsayin haramun ba, sai dai a ce makaruhi. Lakin qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce: qad waradat ahadithu adallu ala at-tashdid fi ittiba' al-janaiz akthar mimma yadullu alayhi hadha. An samu waɗansu hadisai wanda suka fi nuna kautata harshe wajen mata su bi jana'iza sama da yadda wannan hadisi na masu yaƙi. Wannan kusan galibin da yake magana kan sahihai ne. Dan haka ne mata su bi jana'iza wannan makaruhi. Wai ina so na ga nan ina ne za mu da saura da yawa ne. Babu mawqifil Imam min al-mayyit, idan limami zai yi wa gawa sallah a daidai ina ya kamata ya tsaya. Al-hadith 60 ba'da al-mi'a, hadisi na 160, an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu, an karbo daga Samura ibn Jundub, Allah ya kare ta a gare shi, kale shi: صليت وراء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على امرأة ماتت في نفاسها. Na yi sallah tare da annabi ga wata mace wadda ta mutu wajen biki, wajen haihuwa, in nifas. Fa kama waqtaha, sai ya tsaya a daidai tsakiya. Sai idan za ka yi wa mamaci sallah, idan mace ce daidai tsakiyar ka za ka tsaya, idan namiji ne kuma sai ka tsaya wajen kansa. عن ابي موسى الاشعري، عن ابي موسى عبد الله بن قيس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بريء من الصالقه والحالقه والشاقه. An karbo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, wanda shine hadisi na 161. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bari'un min as-saliqa, ya barranta daga wanda ake kira as-saliqa. As-saliqa ita ce mace da take kururuwa lokacin da mutum A rinka jin kugin kukanta daga nesa, ita ce as-saliqa. Manzo Allah ya barranta da barka. Wal halika, da mai aske gashin kanta idan wata musiba ta faru. Matan jahiliya idan wata musiba ta faru, alamar mijin ya mutu, sai aske kai don ko. To manzo Allah ya barranta daga wasu irin wannan al'ada. Washaqa, da mai kekke tufafin, ko da yan an ce uba ya mutu ko ko kane ko sai yayya da rigar. Manzo Allah ya farranta, saboda yin haka din kamar nuna fushi ne da abin da Allah ya kaddara kuma ya tsara wa dan adam. Kowane dan adam sai ya mutu. Kullu bil unsa wa in qalat salamatu yawman ala alatin hadba mahmud. Dukkan ɗan da mace ta haifa kan wata rana dai akan makara za a ɗauke shi. In ko ba ɗauke shi akan makara ba, a ɗauke shi cikin akwati, dole dai zai mutu. To da haka bai kamata ɗan adam ya nuna baƙin ciki ba kan abin da Allah ya tsara. Sai damuwa wanda Allah ya dan adam kai, amma kin riga ya kai matsayin nuna fushi da abin da Allah ya kamar kana opposing, kana fito na fito da Allah kan abin da ya tsara. Da haka aka yaga riga akai kaza. Manzo Allah ya faɗa as-salih mai ashaqa, mai kike da tufafi, ba dan komai ba saboda a wancan lokaci mata sun fi yin wannan. Wannan baya nuna wai in namiji baya da laifi, shi ma da laifi, shi ma ko manzon Allah bari'un minhu. Amma ya kawo sifar musulmai da yake min sharrin nafasati, saboda kasancewar mata sun fi irin wannan sihirin a da, ba wai dan in namiji yayi shi kuma baya cikin ayat, shi ma yana. Sannan da aka ce wa min sharri hasidin idza hasada, saboda hasada ta fi yawa cikin maza saboda cikin mata, amma ba wai dan in mace ta yi kuma ba ta cikin laifi. Dan an ce hasidin ba ce hasidatin ba, can an ce annafasati ba ce annafasina ba. Kar wani ce ya ban ce ya shafi mata ne, ya shafi maza, a ya shafi kowa da kowa, amma sifa galiba cikin hasada maza su fi kuma mata. Sifa galiba cikin sihiri a daɗin wannan mata sun ce da sihiri ko a yi musu ko su yi sama da mata. Ko yau ko ka yi kuɗin wasu na maza ko na mata, kafin a raba namiji da agogo ko guda ko takalmi guda ɗaya, sai an raba wata da awarwaranta da zobenta da samira samiranta, gado da katifanta, duk da yawa ko kaga an nafasa ta fil uqadi. الحديث الثاني والستون بعد المئة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kare ta a gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal yati: laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Ba yi cikin mu, manzon Allah, man daraba al-hududa, wanda ya maru kuma tunsa. Al-hudud jam'i na al-khadd, al-khadd shine kunci, wanda ya mari kansa saboda wata musiba, dan wani ya mutu, dan an yi gobara, dan an yi asara, mutum ya mari kansa. Manzo Allah ce fa ya cikin. Wa shaqqa al-juyuba, al-juyub jam'i na al-jayb, al-jayb shine wuyar riga, sai mutum ya balle maballa haka sai keta alama ga ciki ya samu. Duk wanda yake haka, manzo Allah ce baya al-jayb. Sannan al-jayb kuma ana faɗin al-jayb a larabci ana nufin aljihu, amma dai al-jayb kuma wuyar riga. To nan shi nake nufi wuyar riga, shaqqal juyuba, mutumin da ya keta wuyar rigarsa. Wada'a bi da'awar jahiliya, ko yayi da'awa irin da'awar jahiliya. Me ake nufi da da'awar jahiliya? Wato mutum ya riƙa kididdigan ayyukan mamaci, wani mai mana kaza ya mutu, wanda mai kaza da kaza ya, wannan bai halatta. الحديث الثالث والستون بعد المئة، حديثي ندري ستين أكو، عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة تقول لما الله يقام رسول الله فيها حين اشتكى أي مريضة، ذكر بعض نسائه كنيسة رأتها بأرض الحبشة. Sai daga cikin matansa sai ta ambaci wata ƙatuwar coci da ta taɓa gani a ƙasar Habasha. Yuqalu laha Mariya, sunan wannan cocin Mariya. Wa kanat Ummu Salamata wa Ummu Habibata atata ardal Habasha. A tarihance da Ummu Salama da Ummu Habiba dukkan su matan Annabi ne, kowace cikin su ta je ƙasar Habasha a hijira da musulmi suka yi ta farko da ta biyu. Fa zakarata min husniha, ana baiwa Annabi labarin wannan coci, sai suka rinka baiwa Annabi labarin kyawun coci ta fuskar ginin ta da ƙayatar da kai, wata sawira fiha, da hotuna da aka rinka yi a cikin coci, irin zane a yi drawing wannan, a zana wannan, a zana wannan.
Farafa sai manzon Allah ya daga kansa, yana cikin cutar rashin lafiya take hira ke, sai ya daga kansa. Wa qala, ya ce: ulaika idza mata fihim ar-rajul salih, waɗancan waɗansu mutane ne da idan mutum na gari ya mutu cikin su, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci a kabarinsa, thumma sawwaru fihi tilka suwar, sannan sai su zo su yi zane a ciki, a yi hoton shehi, a yi hoton wane, a yi hoton wani mai ibada, a yi hoton. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah. Allah ce wannan su ne mafiya sharrin halitta a wurin Allah. Ma'ana masu gina masallaci a makabarta su ne sharrin halitta a wurin Allah. Abinda wannan ke nuna ba shi halatta gina masallaci a makabarta. Ba shi halatta ka zo ka gina masallaci a makabarta ko ka ɗauko kabari ka zo ka gina shi cikin masallaci. Ba shi halatta, haram. Duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحديث 64 بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه. Aisha ta ce manzon Allah ya faɗa a cikin cutar da bai tashi ba daga gare ta Allah ya kula. Manzon Allah ya ce mai yake: la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine wa yahudu da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kaburburan annabawan a matsayin masallaci. Sun riƙe kaburburan annabawan a matsayin masallaci. Ma'ana a nan gurin Aisha tana ikaito mana maganar annabi, maganar da ta iya zama addu'a, ta iya zama labari. La'ana Allah al-yahuda wan nasara ta iya yiwa labari ne, Allah ya la'anci yahudu, ya la'anci nasara, saboda mai ita su qubur anbiya'ihim masajid. La'ana Allah al-yahuda wan nasara ta iya zuwa jumla ce du'a'iyya, Allah ya tsine wa yahudu da nasara. Tahtamilu an takuna khabaran wa tahtamilu an takuna insha'an. Kowanne kuma abin da ke nuna wa munin gina masallaci a makabarta ko munin a ɗauko kabari a zuwa sa dan da Allah yana cikin. Qalat Aisha ce: walaula zalika, ba dan haka ba, la ubriza qabru, da an bayyana kabarin annabi a sarari, ba a ɗaki za a binne, amma gudun kar a gina shi a fili wani ya zo gina masallaci a to shi sai aka binne shi a ɗaki sai yadda ba za a gina masallaci ba. Ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjida. Aisha ce an ji tsoron rikar kabarin annabi a matsayin masallaci, na haka aka binne shi a akwai maganganu ke dan wani zai ce ai na je Madina na ga kabarin da cikin masallaci, wanda hakikanin gaskiya kabarin manzon Allah ba cikin masallaci, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, idan ka duba cikin Bukhari, babin da yake magana kan mutuwar annabi, babin da yake magana kan rashin lafiyar annabi, da ya rashin lafiya, ba da lafiya amma yana da kwana, yau a kai shi ɗakin Ummu Salama, yau a kai shi ɗakin Aisha, gobe ɗakin Hafsa, sai tara matan sai ku biyu haƙuri, ba zai iya yawo, ku yi mun haƙuri a ajiye shi da ɗakin Aisha, ajiye shi da ɗakin Aisha, sun ya ajiye shi da ɗakin aka je da ɗakin Aisha kuma a ɗakin ta yarsu. Hadisi na cikin Bukhari, Aisha na alfaharin cewa annabi ya mutu tsakankanin haɓata da haƙarƙari na ina cikin haka. Lokacin da ya rasu sai aka zo ana cewa a ina za a binne, a binne ta masallacin sa ko a kai shi Bakiya ko a kai shi ina ne. Sai na Abu Bakar ya kawo shi, na ji annabi na da rai yana cewa babu wani annabi da ya mutu face sai an binne shi a inda ya mutu ba tare da an ɗauke shi an kai shi. Ya mutu a ina? A ɗakin Aisha. Sai aka haƙa masa kabari a ɗakin Aisha aka binne. A wannan lokacin masallacin Annabi da ɗakin Aisha. To me ya kawo yanzu masallacin Annabi ya zanto ga kamar wani da ya gani zai da kabarin sa? Lokacin sahabbai an so a faɗaɗa ɗakin masallaci, gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo faɗaɗawa, da yake su sun san annabi ya hana shigar da kabarin cikin masallaci, sai suka faɗaɗa shi daga ɓangaren yamma, suka faɗaɗa shi daga ɓangaren kudu, sai ya kasance ɓangaren gabas da masallaci ba a faɗaɗa shi, domin da an yi faɗaɗa shi ɓangaren gabas to gidan zai shigo ɗakin Aisha zai sai suka faɗaɗa, wato a ina nufin daga ɓangaren kudu, a ɓangaren kai arewa da ɓangaren yamma, yamma da masallaci da arewa da suka faɗaɗa.
Har sahabbai su bar duniya a sahabi. Lokacin sa Abdullahi bin Zubair, cikin dai tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, ɗaya daga cikin su zo ya fada masallacin nan, sai ya gaba ya ƙara masallaci daga ɓangaren gabas da masallaci, wanda kuma a nan ɗakin Aisha, da zaran ya fada da ɗakin Aisha zai faɗo cikin masallaci. Malaman wannan zamanin suka yi masa inkari, waɗanda suka ce ba mu yadda ba dan in kai haka kabarin Aisha. Yace to ai akwai yadda a wato ina nufin ɗakin Aisha ya shigo wanda kabarin Annabi da suke. Yace ai akwai tsarin da za mu yi wanda za mu raba masallacin da kabarin su zanto daban-daban da juna. Yayi amfani da fawa ta mulki ba da ilimin shari'a. Yaya yi kamar ga ɗakin Ummi na Aisha nan, sai yayi katanga mai irin triangle ɗin nan, wato ta taho da fili haka, sai ta yi faɗi haka, sai kuma ta taho haka guda ɗaya kenan, ya sake yin ta biyu, guda biyu kenan, ya sake yin ta sannan ga ɗakin Aisha nan, sannan sauran abin da ya rage sai zanto masallaci. Ta yadda idan ka tashi za ka yi sallah da inda a ce ginin ya zama a haka yake, gaban ka gabas da yamman ka yake, ko kudu da arewan ka yake, ko shakka babu za ka fuskanci mai kabari wajen yin sallah, wanda manzo Allah ya la tusallu ila al-quburi cikin hadisi. To amma tunda ya kasance katangar a haka zo kai ne haka, kaga ba zai baka damar fuskantar mai ba. Shi ne ijtihadin shi ko ba sahabi ba ne, shi ko ba malami ba ne, wani mai mulki ne ya yi irin na mulki. Duk da haka ya zagaye ɗakin Aisha da katanga katanga ɗaya ɗaya har guda uku dan ya raba da ɗakin Aisha da masallaci. Ba kuma sahabi ko ɗaya da ya goyi bayan wannan abin da. Ta yaya za mu yadda wannan aiki da wancan sarki ya yi ya zama hujja cewa yau idan mun yi masallatai mu gina kabari a ciki, ko yau idan mun ɗauki masallaci mu gina masallaci, da me za mu ga hujja? Sai ga ɗakin da Aisha daban, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk da hakan ba matsala ce da aka yi ijma'i ba, waɗansu malamai sun yi inkari a wancan lokaci. A yanzu ma a wannan zamanin waɗansu malamai sun yi inkari irin su Sheikh Nasiruddin Albani a cikin littafin Tahzirus Sajid min ittikhadh al-qubur masajid ya inkari ma to bai dace ba ake kuma amma ya riga ya kana qadaran maqdura. Amma kaga wannan bayanin Allah salli ya bai wa mai saurare damar ya fahimci cewa kabarin Annabi da masallaci kuma daban. Ina fata wannan Allah ya taimake ku. Ina jin a nan garin ba ana gina masallaci ne a kabari ko a kabari a masallaci. Amma matsala ai ana cikin Kano a gaskiya masallaci a kabari, kabari a masallaci. Har da zuwa ba wanda kuma sabawa annabi ne. Annabi ya nuna mafi sharrin halitta iri biyu ne wanda kiyama za ta tsaya a kansu, suna raye za a tafi kiyama, wannan su ne mafi sharri, sai kuma waɗanda suke yadda su zo kubura masajid, suke yi na masallaci a masallaci. Allah ya tsare. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، حديث ƙarshe kenan, hadisi na 165. Daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah ce man shahidal janazata hatta yusalla alaiha falahu qiratun. Wanda ya halarci sallar gawa har aka yi masa sallah to yana da qirat. Wa man shahida hatta tudfana falahu qiratani. Wanda ya halarci gawa har aka binne ta bayan an yi masa sallah yana da qirati guda biyu. Qila, sai aka ce da annabi, wa mal qiratani, menene qirati guda biyu? Qala mislul jabalain al-azimain, kamar wadansu gingima gingiman duwatsu ne guda biyu. Wali Muslim, a riwayar Muslim, asgharuhuma mislu jabal Uhud. Duwatsu ne guda biyu, ƙaramin su girman su kamar dutsen Uhud. Ma'ana ladan da mutum zai samu idan ka je an yi sallah da kai kana da kira, idan ka je an binne da kai kana da kira, da kira ne guda biyu. Kaga ba ƙaramin lada ba ne ba ce ka je sallar mamaci ka je kuma abin nan. Ɗaya daga cikin sahabbai na jin da Abdullahi da Umar ne da shi da yadda yake, da zaran an je an yi wa mutum sallah shi kenan zai ci gida, ba a zuwa binne shi. Sai dai an karanto masa wannan hadisi cewa ai idan ka je kuma binne kuma ga ladan da za a sai ce lalle da kar ka farratna fi qarari ta kasira, mun yi sakaci, mun bar kira da kira da yawa ba da iya. Ba da gaske abin da makaranta jiya da yau Wato shine abin da ya shafi hukunci hukunce na jana'iz, na sallar gawa. Ko shakka babu wannan takaitaccen takaicewa ne, kawunan alkalami ne na muhimman abubuwa kawai malam ya kawo a nan, tunda tsarin da ya ɗauka shine ba zai kawo wani hadisi ba sai wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Amma akwai hadisi masu tarin yawa waɗanda suke ba Bukhari ba, ba Muslim ba, kuma duk a cikin su za a iya fahimtar hukunce hukunce. Amma na tabbatar abin da makaranta da dai wajen koya ya ɗan ba da. Sai mu takaita haka, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya samu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. Sunna shine a kai mutum makabarta abin nan, ba daidai ba ne binne mutum a cikin gida. A tube Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yi masa wanka ba, wajen masa likafani ba. Sai haka ne sunna ta nuna sahabbai ba su kwabe shi ba su kai masa wanka da tufafin sa a jikin su suka zuba ruwa a kai suna mamur jikin sa. Amma wajen likafani kaga za a cire tufafin su nan a samu su likafani, tun daga likafanin da makaranta cikin hadisi sai aka yi masa. Kamar yadda Ummu na Aisha ta yi. Galibin tambayoyin ba su shafi kamar turare ya kamata a sanya wa mamaci. Duk turaren da yake mai ƙanshi ne za a iya sa, amma dai sanya kafur a cikin ruwa din ke fi dacewa sama da sanya turare ne. Kamar yadda aka nuna sanya kafur a cikin ruwa a wankin ƙarshe da za a yi masa. Ya halatta mutum yawa mahaifiyarsa wanka idan matan da ke kusa ba su iya wankan ba? Ya halatta. Dan kare bari su su iya wanka ba su yi shirme, sai ya yi wa mahaifiyarsa wanka, babu ne. Yaya zaman makoki yake a cikin musulunci? Zaman makoki ba ya da matsayi cikin addini. Al'ada ce, amma ba addini ne ce a zauna ba. Sun yi wa manzon Allah rake-rake masu yawa, ko ba taɓa gani inda ya zauna ba dan ya karɓi ta'aziyya. Da cikin mutuwa da kowace tayarwa da annabi hankali akwai rasuwar matarsa Khadija. Da kaga yadda Khadija duk matsayin Ummu na Aisha, wata rana ta faɗi magana game da Khadija sai da manzon Allah ya taka mata ya ce kame baki, Khadija ce ta gaskata lokacin da aka karyata ni, ta yi imani da lokacin da aka kafa ni, aka kafa. Sannan kuma ita ce wadda ta taimaka min da duke to da yadda mutum. Sannan duk ƴaƴana in banda Ibrahim, duk ƴaƴan ta haihu to da su yi magana da ke. Amma ta ga lokacin da Khadija ta rasu, manzo Allah bai zauna zuwa mutu ba irin yadda muke. Sannan ga rashi da yayi na Hamza ibn Abdul Muttalib, ko shakka babu rasuwar Hamza a yaƙin Uhud, ko ba ma shi kadai ba, mutum 70 aka rasa a yaƙin Uhud. Hankalin annabi ya tashi matuƙa saboda rashin wannan zana ta mutane. Amma bai zauna ya yi zaman makoki a gazo su mota an kashe za a guda uku: Zaid bin Harisa, Ja'far ibn Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha. Har da haka manzon Allah bai zauna gida ya zama makoki. Wato yadda suna take shine lokacin da mutum aka yi masa rasuwa, abin da yake mai muhimmanci da za ka yi masa, wato ka zo a yi sallah da kuma binne wannan mamaci tare da shi. Ana gamawa a makabarta, in ka samu damar kayan masa ta'aziyya sai ka je ka masa ta'aziyya a makabarta, ka nuna masa juyayin rashin gari. In baka samu dama a nan wurin ba, sai ka je inda za ka same shi, a kasuwa ne, a wurin aiki. Shi kuma idan ya dawo gida daga mutanen da ya zuwa makabarta ya dawo gida, shikenan, ba zai zo yi ba. In ya ga dama ya zama a gida, in ya ga dama kuma ya iya tafiya wajen aikin sa da kasuwa. Wanda duk ya sami ta'aziyya ya kan kuma ta'aziyya ba ta ke dubuwa da kwana 3 har kwana 7 har shekara. In ba kamar da mutum sai lokacin ya halatta da wani ta'aziyya. Da akwai wanda suke cewa ba shi halatta yin ta'aziyya sama da kwana 3, dan wani kila ya fara mantawa kuma sai ka tuno masa sai damuwa ta kama. Wannan ba nasu ne ta zama ita ajin nan. Wannan fa ina muku magana da yadda abin yake a tsarin sunna kenan. Amma a yau mutum ya kasance mahaifinsa ya rasu da yau da safe a gajiya ko kasuwa da yamma, ai sai a ce dama kamar Allah Allah yake mahaifinsa. Kuma abin da ya kawo haka shine wato al'ada da ta yi tasiri a cikin zukatan kuma da addini. Yanzu da hadisi cikin Bukhari.
Na wata baiwar Allah cikin sahabbai da ɗanta ya rasu. Uban yana son ɗan matuƙar so. Baya nan ya tafi kasuwa. Ɗan ya rasu. Yana dawowa ba wata alama da take nuna mai rasuwa a gida. Ta yi wanka, ta ci ado, ta sanya turare, tana kanshi, tana jiran mijin ta. Yace yaya ɗan? Sai ta ce huwa askanu ma yakun. Yana cikin natsuwar da ta fi ta ɗazu. Ma'ana in ɗazu yana da rai yana numfashi, yanzu kan shiru ne duk ba komai, ma'ana ba rai. Amma sai ta masa sayan magana ba ta so fili ba. Ta gabatar masa da abinci ya ci. Adon da ta yi ja hankalinsa har ya nemi saduwa da ita, ya sadu da ita. Bayan saduwa da ita, cikin kwanciyar hankali take ce masa, yanzu idan mutanen wani gida suka baka aro na wani abu, sai ka kammala amfani da wannan abin da aka baka aro, ko ka dai amfani da shi ko da baka kammala ba, sai suka ce suna son kayan aron su, ba su kayan su. Ranka zai ɓaci? Me na ɓaci rai dama ba a su. Sai ce to sai ka nemi ladan Ubangiji Allah ya gaburan da ka. Na dama aro ne ba kuma ya. A yanzu idan mace ta yi haka, ɗanta ya rasu, har ta je wajen miji, har miji ya sadu da ita, ba sai mata su ce mata jarababbiya ba? Haka za a ce mata, ta ga mayya, wanda mayyar miji idan ki ya mutu me ya kuma zuwa an sake miji. To amma kaga duk waɗannan a cikin tarihin sahabbai akan kawo shi dan koya mana addini, dan mu dora rayuwar mu kan addini ba kan al'ada. Yana da wahala a lokaci guda mai mutum ya iya fitowa ya yi kalubalance irin waɗannan al'adu. Kila zai iya faɗa ta fuskar karatu, ya faɗa ta fuskar wa'azi, amma kafin a samu aikata su 100% yana da wahala. To abin da ake so, alal akalla mutum ya rage wa ɓanna yawa. In lalle barin ka ba za ka zauna ba zai haifar da ai maka mummunar fahimta, to alal akalla ka zauna zaman kwana ɗaya. A ji ka zauna. Duk wanda ya zauna kuka da daga ka je da za ta aike da ya zauna, amma dai ya ko ya wuri kaza